Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mahangar Matasa, shirin da ke tattaunawa game da muhimman al'amuran da suka shafi al'umma na yau da kullum, tare da fitattu a cikin matasa da muke gayyatowa a cikin wannan shiri. A cikin shirinmu da ya gabata mun tattauna game da muhimman al'amuran da ya kamata a ce 'yan kasuwa sun kiyaye domin bunƙasa harkar kasuwancinsu, musamman masu ƙananan kasuwanci. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya tare da dai baƙin namu da muka kasance tare da su a shirin da ya gabata, wato Malam Aliyu D. Awwal Sarauta da kuma Malam Abba Idris Isa wanda aka fi sani da Abba Lebo. A manya-manyan baƙi, muna muku barka da kasancewa tare da mu.
Na'am, barka dai.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda bayani ya gabata, wato shirin da abin da za mu ci gaba da tattaunawa a kai shine harkar kasuwanci. Malam Aliyu Awwal, a cikin shirin da ya gabata mun tattauna game da ma'anar kasuwanci da kuma abubuwan da ya kamata ɗan kasuwa ya kiyaye domin bunƙasa kasuwancinsa ko sana'arsa.
Na'am.
Wataƙila za mu so mu ƙara samun bayani game da kuma abin da ke da alaƙa da al'amuran da ke taka rawa wajen lalacewar kasuwanci.
Na'am.
Me za ka ce akan hakan?
Ok. Akwai al'amura da yawa waɗanda suke taka rawar gani wajen lalacewar kasuwanci ko kuma kasuwanci ya zamanto ya koma baya.
Na'am.
Ko kaga mutum yana yin kasuwanci ya daɗe yana yi amma baya samun wani ci gaba. So abubuwan suna da yawa, amma daga ciki akwai yawan rantsuwa ga wanda zai sayi kayanka. Wato kasance mutum ya zo siyan kaya, ba a buƙatar sai ka rantse masa, na rantse da Allah abu kaza, na rantse da Allah abu kaza. Kawai kaya ne ka gani akan price, ko in ce farashi kaza. Wannan kayan kaza ne. In ya ga dama zai siya. So wannan yawan rantsuwa da 'yan kasuwa suke yi ta taka rawar gani wajen kwashe albarka a cikin kasuwanci. Domin wani idan ya zo zai siya kaya a wajenka, kana wallahi tallahi kaza na siye shi, to ba zai ƙara siya ba. Musamman manyan mutane, intellectuals, masu ilimi da suka san me suke yi. Sannan abu na biyu, rashin iya kyautata lafazi. Wato abu kaza kayana abu kaza ne, kuɗi kaza ne, siya ko bari.
Ma'ana kenan
Wato irin ko in ba za ka siya ba kawai ka bari. To wannan ba a gaya wa kwastoma haka.
To wato kenan faɗin gaskiyar da kai magana kenan idan baya nufin cewa kawai da ka ce abu kaza kaza ne kai shiru kuma ba za ka ƙara magana ba kenan.
Shi yasa yanzu a zamanance In ka ce abu kaza kaza ne, to shi kenan ya wadatar.
Na'am.
Sai dai babu laifi ka bi wata hanya wajen nuna masa kayan nan fa suna da inganci, kaya ne masu quality kaza, kaza,
Suna da inganci. Na'am.
Kuma kuɗinsu ya kai haka ne.
kaza, kaza, kaza da sauransu.
Na'am.
Kaya ne wannan ka siye su insha Allah za ka ji daɗin su ba tare da ka masa ƙarya ba.
Haka ne, na'am.
Sannan kuma ka tabbatar ka siyan masa da abu mai kyau ta yadda idan ya je zai ƙara dawowa ya sayi wani. Domin kullum abin da ake so ɗan kasuwa ya gane, kwastoma guda ɗaya zai iya kawo maka mutum 1000 ko sama da haka.
Sosai. Na'am.
To kyauta alaƙarka da shi, in wani ya gani zai ce a ina ka sayi wannan kayan? Ai gurin wani na siya a kasuwa kaza.
Eh.
Misali, na siya kayan ne a kasuwar Kwari shagon wane kaza. So wannan wanda ka siya kaya a gurinsa zai iya tuntuɓar wanda ya siya kayan a waya ya ce masa to na ka sayarwa da wani abokina kaya. To irin wannan kayan da nake so akwai irin su? In akwai shi kenan sai a bashi, in ma babu sai a bashi wasu makamantan haka.
Haka ne.
To kaga kenan kyauta alaƙar ne ya sa kasuwanci ya ƙara faɗaɗa. To haka abin zai ta yawo. Sannan daga ciki akwai, na'am.
Kafin mu je ga wata gaɓar, bara mu koma zuwa ga Malam Abba Lebo domin mu ji nashi ra'ayi musamman akan wannan gaɓar ta wato abubuwan da suke lalata kasuwanci.
Na'am.
Malam Abba, bayanin da shi Malam Aliyu D. Awwal Sarauta ya kawo kusan ya haska mana wato kamar kyautata lafazi da batun wato faɗin gaskiya ba tare da kuma nanata magana ko rantsuwa da sauransu ba.
Na'am, na'am.
So amma galibi wani lokacin za ka tarar kamar yadda wani lokacin za ka ga galibi 'yan kasuwa na yadda da kai a matsayin ka ɗan kasuwa. So kuma sai ya zama na cewa yardar nan maimakon ta sa a samu rangwame kuma sai a samu tsada ko wannan. Shin wannan yana taimakawa wajen lalacewar kasuwanci ko kuwa kusan kamar dai cinikayya ce za ta iya kasancewa ta kowace fuska?
Na'am. Eh, ba ma za a iya ba, za a ce yana lalatawa gaskiya. Saboda yardar da aka yi da kai ita ta sa ka ci amana. Kaga wannan ya koma babin cin amana.
Na'am.
Kuma cin amana shi ma yana daga cikin abubuwan da suke dakusar da kasuwanci. To in ya zama cewa mutum ya ci amana, to shi ya sa dama wasu suke cewa ba batun ma ka ce wai ka yadda wai an yadda da kai.
Gaskiya ne.
Kawai ka yadda ba a yadda da kai ba.
Na'am.
Sai ka yi abu iya gaskiyarka. Daga lokacin da ka yadda cewa an yadda da kai, to shaiɗan zai iya shiga Cikin jininka, tunda Allah ya bashi wannan ikon ya raya maka wani abu, sai ka yi ha'inci kwastoma ka.
Eh.
Shi kuma yau da gobe gaskiya ba ta ɓuya. Yau da gobe misali zai iya tambayar ma wani, wannan ai kaza ma ake sai da shi. Misali in ma wanda yake da gaskiya ya tambaya, ya ce masa kaza ne, to ya za a yi wani ya sayar min shi kaza? Misali ya jira ta da yawa, ko kuma misali ya ga cewa wannan ai abin ɗan kaza ne, ɗan kazansa ne ake sai da shi a kaza. Misali wannan ₦10 aka sayar, a to ai wannan ɗan ₦5 ne, ba ga nan irin kaza ba, ai shi ake sayar da shi a kaza. To wannan rashin gaskiyar da kai, cin amanarsa da kai akan yadda da kai da yi, kaga za ta sa za kusa da kasuwancinka. Shi ɗin ba zai ƙara dawowa wurinka ba.
Kuma zai hana
Yes, kuma ba zai ƙara barin wani ya zo gurinka ba. Ko dama kamar yadda suke faɗa, kasuwanci referral ne, kamar yadda ya faɗa, mutum ɗaya zai iya kawo maka mutum 1000 ma, ba abun mamaki ba ne. Yau in wannan sai ka abun ka, sai ka ga wani ya maka magana, sai ya ce ai wannan ne ban nan barka ka sayar mar da ka iri kaza, to ni ma irinsa nake so. Ya ce a wallahi babu irinsa, amma dai ga iri kaza sun maka an ba su masa, to alhamdulillah shikenan, ba matsala. Ka ce masa ba damuwa, ba zancen sai ka tilasta shi ya sai abin da kake da shi a lokacin, tunda bai samu wanda yake ya masa ba, zai iya karawa gaba sai ya samu. Kuma in ɗan kasuwa zai ji cewa a ransa iya abin da fa yake nasa ne zai zo ya same shi, ko ina ya shiga zai yi kasuwancinsa, to in har wannan rabon nasa ne, mutum zai zo shi har duk inda yake zo ya same shi. To in mutum ya riga ya yarda da wannan, insha Allah wannan ma zai sa kasuwancinsa ba zai dakushe ba. Kuma in ya yarda da sabanin wannan, ya ga cewa kokarinsa ne zai bashi da wannan yawan rantsuwar, kuma kamar yadda yake a shari'a ma, ita yawan rantsuwa tana ɗauke albarka a kasuwanci, saboda sunan Allah ya wuce mutum ya yi rantsuwa da shi dan zai sai da wani abu. To sai zama ka takaita rantsuwarka, kuma ba ma takaita rantsuwa ba, ka daina yin ta a ciki zai fi. Sannan su ma customer ya zama cewa ba su tilasta mutum ya yi rantsuwar ba in ya faɗa masa kaza, tunda dama kasuwanci ai yarjejeniya ne, kamar yadda muka faɗa a shirin mu na wancan lokacin. Yes, zai zama cewa ya ce kaza, ka ce masa kaza ne, sai ce a shi ya siya kaza, a zai zama dai kaza ne gaskiya, kaza kuma shi ya fi kamata ka siye shi. To alhamdulillah ya mun, eh to shikenan. In bai masa ba, alhamdulillah, sai ya ƙara gaba. Kuma kai ma ba za ka yi kasuwanci dan ka faɗi ba, shi ma kuma bai kamata ya zo shi dan ya cuce ka ba. In kowa ya sa maslaha a zuciyarsa, to ina ga insha Allah za a samu wannan, kuma ba za a samu faɗuwar ba. Kuma mutum ba na ganin da faɗuwar a ciki, ya ci gaba da yin gaskiyarsa, kuma ya ringa bayani akan kayansa. Su suke ciyar da kasuwanci gaba.
Malam Bahaushe ke faɗa, a daɗe ana yi sai To Allah ya sa mu dace.
Sai gaskiya, ƙwarai kuwa. Haka yake, ko da bata baka yau ba, wata rana za ta ba, ko mun daren daɗewa insha Allah.
Ƙwarai da gaske. To Allah ya saka alkhairi. A Malam Aliyu Di Awal Sauta, bayanin kusan zan ce Malam Abba Lebo kusan ya ƙara faɗaɗa abun, kuma ya fito da ma'anar ƙwarai da gaske. Ban sani ba, idan muka dubi harkar kasuwanci musamman ga marasa ƙarfi sosai a yankinmu na wato arewacin Najeriya, ko in ce a ƙasashe da suke masu tasowa, galibi abin da yake daƙusar da kasuwanci, ana idan an tashi ana lissafawa, ana wato lissafa bashi ko cin bashi ko bayar da bashi ko karɓar bashi a matsayin abin da yake durƙusar da cinikayya. Shin kana da wani ra'ayi akan wannan magana?
A dama kamar yadda kowa riga sani, kasuwanci alaƙa ce dama ta dukiya tsakanin mutane ko wani abu mai amfani. To na haka babu shakka dole za a samu bashi. To amma bashin wani irin bashi? Sannan idan karɓi bashin, ya za a yi da shi? Mu kalli ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Najeriya idan ka duba, duk yawanci basukan da ake ciyowa kusan maimakon a samu amfani sai dai koma baya. Misali an ciwo bashi, za a raba wa mutane, sai a samu wasu tsiraru iya su wannan abin zai amfana. So kuma waɗanda suka samu wannan kuɗin, za ka cewa yawanci ba bunƙasa kasuwanci suke ba. So wani tattara kuɗin suke zai su ɓoye shi ko kuma
Tattara kuɗin ƙarshe kuma sai ɓarnar ta dawo ta koma kan talakawa, su ne
Wanda aka karɓo.
Yawwa.
fansa kenan.
To wani lokaci ma kan iya kasancewa su da suka ce suna so a je a karɓo bashin su, za su karɓo bashin su, kuma su za su cinye abin su ba tare da kuma ya gangaro ba. Duk da akan samu wani lokaci abin da bai kai ya kawo ba kan gangaro zuwa ga talakawa. Daga ciki akan samu wanda za su yi amfani da wannan kuɗin ta hanyar da ya dace, wasu kuma wannan kuɗin kawai za su ce ba za su yi amfani da shi ba, sai da kawai su zauna su cinye wannan kuɗin. So kuma wani lokacin za ga ai bashi ne, sai mutum ya saki jiki, sai ga an mai text message, bashin da ka ci na kaza da kaza da kaza da kaza, nan da kaza za ka biya.
Sai zama har da
To sai ga zai zama to har da ƙarin ruwa. To dama tun da ba mu shigo maganar kuɗin ruwa ba, daga cikin abubuwan da za ga cewa wannan bashin yakan lalata kasuwanci, akwai ruwa a ciki. Shi kuma ruwa, ko kuma in ce interest, gaba ɗaya haramun ne automatically. Yasa akwai ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma da suka yi magana akan haramcin cin riba, ma'ana kuɗin ruwa. Yasa Allah yake cewa wallazina amanu la ta'kulu riba adhafa mudha'afa. Ya ku wanda ku ba da gaskiya, kada ku ci riba da ninkin ba ninkin. To akwai ayoyi da yawa irin su wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. Sannan kuma Akwai gurare da yawa dai a cikin Alkur'ani da Allah yake ta magana akan a guji cin dukiyar riba, domin wannan dukiyar tana lalata rayuwar mutum gaba ɗaya. To ina jin yana daga cikin dalilin da yasa kuɗin ma da ake raba ai akwai interest a ciki. Zai wuya ka gwamnatin tarayya ta ranto kuɗi za a raba babu riba a ciki. To ina jin saboda wannan kwashe albarkar da Allah ya faɗa Alkur'ani, idan an ba mutum kuɗin sai ga sun lalace, ba amfani da su ba. Yasa aka saba da bankin musulunci. Me zai hana gwamnati in za ta karɓi kuɗi ba za ta je inda bankin musulunci ta babu kuɗin ruwa ba?
Kansa watakila 'yan ƙananan 'yan kasuwan sukan samu matsala wani lokacin, hatta bankunan musulunci ma wasu kan ga kamar suna ake sanya musu, amma su ma suna da wani wato interest nasu da sauransu. Amma dai za mu dawo zuwa gare ka, Malam Aliyu, ka riƙe mana wannan gabar. Malam Abba Lebo, a kan dai ita wannan gabar ta bashi da kuma kuɗin ruwa, na ga alamar kamar kana da wasu abubuwa da kake so ka ƙara bayani a kai. Me kake so ka ce musamman ma'ana illar bashi ko kuma taka rawar da bashi yake wajen wato rusa kasuwanci?
Na'am, kamar yadda ya faɗa, kasuwa za ta zama dole sai da bashi in za a yi kasuwanci. To amma kuma akwai wani abu. Ya kamata shi mai neman bashi da kuma wanda zai ba da bashi su sani, a kasuwanci fa bai ma kamata a ba da bashi ba. Bai ma kamata a ba da bashi ba.
Amma kuma Allah ya
In ya na'am, ina zuwa, ina zuwa. In ya zama cewa za a bayar din kuma dole. In ya zama cewa za a bayar din dole. Sau abin da ya sa na faɗa haka, saboda za ga mafi yawa a yanzu ba wai marasa wannan ƙarfi ba ne suke yi. Kamar yadda yake a tsarin shari'a, ai dole akwai matakan da za a bi kafin a je ga karɓan bashin. Sai ya zama baka da kaza, baka da kaza, kaza ya kamata a baka, sannan sai a baka. To amma yanzu sai ya zama cewa kawai mutum ne zai bushi iska sai ya zo ya ce ka bashi bashin abu. Kana gani kila ma wadda zai zo ya karɓi bashi a gunka ya fi ka samu. Dan jari ne wadda kake da shi bai kai ya kawo ba, sai ya zo ya ce ka bashi bashi. To me za ka ɗauka ka bashi? Kenan zalunci ne ya ƙudirce a ransa dan ya cuce ka ko makamancin haka. To ya kamata su gane cewa bashin in ya zama cewa ma za su yi, sai su yi shi akan tsarin da Allah ɗin ya bari. Ko ya kamar waccar ayar doguwa da take cikin Suratul Baqara, ko ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin faktubu, haka ya faɗa. To sai ya zama sun rubuta kuma sun yarjejeniya lokaci kaza mutum zai kawo da makamancin haka. Don wannan bata wuce shawara ba gaskiya, tunda dai kan sun riga sun sani cewa duk ɗan kasuwa ya riga ya sani cewa bashi yana durƙusar da shi, ko shi wane ne, ko bashi yana durƙusar da shi. To tunda dai kan har ga tsarin da musulunci ya bayar, har ya zama kuma yanzu dole sai an karɓa ɗin mutane da suka zama, to ku rubuta ku ajiye ga lokacin kuma da zai biya. In ya zama cewa bai biya ba, sannan sai ka tafi mataki na gaba. Ya danganta, za ka bibiye shi ne dan ya baka. Kuma harkar da yadda ake bibiya ya danganta, misali daga batun kiran waya da kin kiran wayan da yake da sauran, ko misali in zai ki daga wayanka, to amma zai zama kana kiransa ko text message ne kana tura masa, kana masa tuni. In ta kama ma ka tashi ka je ka same shi, da bai ji kunyar karɓan bashin ka ba, ai kai baka ji kunyar zuwa ka tambaye shi kuɗin ka ba. To kar ka cuci kanka, ka neme shi. In ya hana ka, in kana ganin cewa zaka iya kaiwa ga hukuma, ka kai shi dan ya a karɓo maka haƙƙinka. Ai haƙƙinka ne ba nasa ba, ko ba ka ba? Kuma abu ne da kuka riga kuka yi shi a rubuce, sa hannu, kana da shaida. In ya zama cewa kuma dama kayi bashin ka ne akan abin da bai kamata ba, to fa dama babu zancen wani hukuma ta karɓo maka. Dama ina shaida za ta tambaye ka ita ma hukuma. An ka ce babu, ai kawai a hankali baka, to shikenan, ka je kai baka yadda ka bashi a hankali baka a hanka, ko baka ba. To in ya zama cewa kun yi wannan ɗinku a rubuce, to insha Allah ba za a wannan ba. Kuma sannan masu ƙananan kasuwanci da masu manyan ma su dan kula da wani abu. In za su ba da bashi, ya zama cewa za su ba da bashin da ba zai fi ƙarfin su wajen mayarwa cikin kasuwar ba, ya zama kuɗin kasuwa ba a taɓa shi ba. To insha Allah inda za su yi wannan, za su tsira daga sharrin bashin da wannan ɗinsu.
Malam Abba Lebo, da wannan gamsasshen bayani. Malam Aliyu D. Awal, a sarauta, za mu iya cewa cikin bayanin da kusan Malam Abba Lebo ya taɓa abubuwa da dama. Amma kusan watakila duba da lokaci yana hararar mu, za mu so mu ji a dunkule wane irin kira za ka yi ga su kansu 'yan kasuwa masu saye da masu sayarwa ko masu sana'a a kan irin hanyoyin da ya kamata su kiyaye a dunkule wajen ganin cewa sun kuɓuta daga wato wannan ribar da kake ta magana ko ka kwaɗai ka kai magana akan illarta a cikin kasuwanci ko a cikin ma rayuwa, da kuma wato abubuwan da ya kamata a ce sun yi kuma domin su samu haɓakar kasuwancin nasu.
Na'am. Abin da ya kamata 'yan kasuwa su sani, ko kuma dukkan wanda yake alaƙa da kasuwanci ko wani iri ne, cewa ita riba, ma'ana cin kuɗin ruwa, abu ne wanda ke karya kasuwanci. Yasa Allah ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, kamar yadda na faɗa a baya. To matuƙar ka je ka karɓi kuɗi wanda yake akwai haramci a ciki, to babu yadda za a yi ka samu sakamako mai kyau. Daga cikin dalilin da ya sa aka hana riba, za ga cewa ai tana hana kewayawar kuɗaɗe tsakanin al'umma. Sannan kuma za ka zo ka ci kuɗi ba tare da haƙƙin mutum ba. To ka kenan In dai kasuwanci ya kasance an samu zalunci, to za ga Allah ya kwashe albarka a cikinsa. To yana da kyau mutum ya kasance ya haƙura da abin da yake da shi. Kamar yadda Malam Abba Lebo ya magana akan bashi, so yana da kyau ya kasance in ma bashin ba dole sai an ci, mutum ya ci irin abin da zai iya biya. Sannan kuma a yi rubutu. Domin shi sa Allah ya ce wa ashidu idza tabaya'tum. Ka gane, idan za ku kafa shaida, idan za ku cinikayya. Da malamai sun buga akan cewa wannan kafa shaidar a kasuwanci abu ne wanda yake mustahabbi, domin falyu'addil ladhi amanatahu wattaqillaha rabba, an ce wannan ta yi magana akai. So saboda haka nan, to saboda haka ita cin riba tana karya dukiya, sannan kuma tana kwashe albarka. Don haka mutane su guji cin riba, su tsaya su yi haƙuri da abin da Allah hore musu, sannan su yi addu'a. Duk abin da ka sa a gaba na kasuwanci, matuƙar kana addu'a kana gaskiya, to insha Allah Allah zai albarkaci wannan kasuwancin naka, sannan kuma za ka yi kasuwanci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Kusan lokaci ya riga mana halin nasa, amma kuma na san kuna da abin faɗa sosai. Amma kuma muna ba da afuwa da wato katse ku da muka yi duba da lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, mun kasance da wayannan fitattun matasa, kuma za a iya cewa 'yan kasuwa, wato Malam Aliyu D. Awwal Sarauta, wanda masani ne akan al'amuran da suke da alaƙa da harkar kasuwanci musamman a musulunce, wato Islamic Banking and Finance, sannan kuma da Malam Abba Idris Isa, wanda aka fi sani da Abba Lebo, wanda shi ma fitaccen ɗan kasuwa ne musamman a kafafen sada zumunta. Muna godiya gare ku ƙwarai a madadin kuma waɗannan manyan baƙi nawa da kuma ni da na gabatar da wannan shiri, Muhammad Salih Harun, da tashar Africa TV 3, muke cewa da dukkanin masu kallon mu da sauraron mu suna iya aiko da sakonninsu ko kuma faɗin ra'ayinsu a comment section na wato shafukanmu da muke saka wannan shirye-shirye namu na musamman, wato shafinmu na Facebook da kuma Instagram, Telegram da YouTube da sauran kafafen sada zumunta, domin wato mu ji ra'ayoyinsu da kuma abin da yake na albarkacin bakinsu game da wannan maudu'i da muka tattauna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.